الأمر عندنا في من أعطى أحدا عطية كان عليها فإنها ثابتة للذي أعطيها إلا أن يموت المعطي قبل أن يقبضها الذي أعطيها. قال: وإن أراد المعطي إمساكها بعد أن أشهد عليها فليس ذلك له إذا قام عليه بها صاحبها أخذها. قال مالك: ومن أعطى عطية ثم نكل الذي أعطاها فجاء الذي أعطيها بشاهد يشهد له أنه أعطاه ذلك، عرضا كان أو ذهبا أو وركا أو حيوانا، أهلف الذي أعطي مع شاهده، فإن أبى الذي أعطي أن يحلف حلف معطي، وإن أبى أن يحلف أيضا أدى إلى المعطى ما ادعى عليه إذا كان له شاهد واحد، فإن لم يكن له شاهد فلا شيء له. قال مالك: من أعطى عطية لا يريد ثوبها ثم مات.
لا يريد ثوابها.
لا يريد ثوابها ثم مات المعطى فورثته بمنزلته، وإن مات المعطي قبل أن يقبض المعطى عطيته فلا شيء له، وذلك أنه أعطي عطاء لم يقبضه، فإن أراد المعطي أن يمسكها وقد أشهد عليها حين أعطاها فليس ذلك له إذا قام صاحبها أخذها.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wadda ya ba mu ikon dawowa wannan majalisi namu na karatun Muwaɗɗa domin mu ɗora daga inda muka tsaya bayan tsawon hutu da muka tafi na Ramadan. Mun dawo yau 13 ga watan Zulkada 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 1 ga watan Mayu 2026, a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke tsohuwar kasuwa a cikin garin Potiskum a jihar Mutoban Najeriya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mun dawo a sa'a, kuma muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya ƙara rayuwa, ya ƙara albarka cikin rayuwarmu. Muna roƙonsa ya ja a cikin kwanakinmu tare da lafiya da jajircewa akan ayyukan addini. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya sada mu da dukkan alkhairi, ya tsare mu dukkan sharri. A ‘yan uwanmu a wannan tsakani waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sada mu tare da su a cikin rahamarsa. Idan ‘yan uwa ba ku manta ba, kamar yadda aka ji majabaki ya karanta, muna cikin Kitabul Aqdiya, a littafin alkalanci, ma la yajuzu min al-atiyya. Za mu tashi daga babi na 34 a jerin babubbukan da suke cikin wannan littafi. Abinda baya halarta daga sha'anin kyauta. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqul. Yahya ibn Yahya rahimahullah ya ce na ji Imamu Malik yana yin fatwa yana cewa: al'amru indana fi man a'ata ahadan atiya. Yadda lamari yake a wajenmu, yadda tsari yake a wajenmu dangane da mutumin da ya ba ma wani wata kyauta, Kyautar da la yuridu sawabaha, ba wai sakamako yake nema ba, ba wai yana neman a biya shi ba ne. Fa ashhada alaiha, kuma ya kafa shaida akan wannan kyauta tasa. Fa inna sabitatun lillazi u'tiyaha, wannan kyautar ta riga da ta tabbata ga wanda aka bawa, illa an yamuta al-mu'ti qabla an, illa an yamuta al-mu'ta qabla an yakbidaha, illa an yamuta al-mu'ti qabla an yakbidaha allazi u'tiyaha, sai dai idan shi mai kyautar, wato wanda ya ba da kyautar, sai dai idan ya mutu, qabla an yakbidaha allazi u'tiyaha, kafin shi wanda aka ba wa kyautar ya karɓe ta. Mutumin da ya ba da kyauta ma wani, kyautar da ba wai sakayya yake nema game da ita ba. Kun san kyauta kala biyu ce: kyautar da ka bayar kana neman ƙari, da wacce kuma kawai ka bayar da ita don neman lada a wajen Allah, ba wani sakamako kake nema game da ita ba. To wanda ya ba da kyauta, kyautar da baya neman wani sakamako game da ita, sai shi wanda ya ba da kyautar ya mutu gabani shi wanda aka ba wa kyautar ya karɓa, to shikenan, wato ba rabansa ba ce, ko da kuwa ya kafa shaidu, matuƙar dai shi wanda ya ba da kyautar ya mutu ba tare da kyautar ta shiga hannu shi wannan da aka yi wa kyautar ba, shi kenan. Qala wa in arada al-mu'ti imsakaha ba'da an ashhada alaiha, shi wanda ya ba da kyautar nan idan ya nemi ya janye, ya yi mi'ara koma baya, ba'da an ashhada alaiha, bayan har ya riga ya kafa shaidu cewa ya ba da abu kaza ma wani, falaisa zalika lahu, to bai da yancin haka a shari'a. Idza kama alaihi biha sahibuha kaza, duk sanda shi wanda aka yi wa kyautar nan yake son ya karɓi kayansa, karɓa zai. Ka ba shi kyautar har ka kafa shaidu, to ba ka da dama a shari'a kuma ka ce ka fasa, tunda har ka kafa shaidu. Da aka shi wannan da aka yi wa kyauta, duk fasar da ya tashi karɓan kayansa karbewa zai. In ka ce ba za ka bayar ba, ya karar ka, to zai yi winning ɗinka a case ɗin, tunda ka yi ne, ka riga ka kafa shaidu. Qala Malik, Imam Malik ya ce, wa man a'ta atiyatan, wanda ko ya ba da kyauta, summa nakala allazi a'taha, sai shi da ya ba da kyautar nan kuma ya noke, da ya canza shawara cewa kai ta yi girma, ko kuma shi kawai ma wanda ya ba wa kyautar ya ɓata masa rai, don haka ya canza ra'ayi. Faja allazi udiyaha bi shahidin, to sai shi wanda aka yi wa kyautar ya shigar da ƙara kuma ya zo da shaida, ya shahadu lahu annahu atahu zalika, wanda zai zo ya tabbatar da shaida gare shi cewa ya ba shi wannan kyautar. Arban kana au zahaban au warikan au hayawanin, sawa'un fili ne ya bashi, wata kadara ce ya bashi, au zahaban ko kuma zinari ya bashi, au warikan ko azurfa, wato ya bashi wato dirhami ne ko dinari, au hayawanan ko kuma ya bashi dabbobi ne, akan haka yayi ƙararsa. Ma'ana dai ya bashi wata kadara kamar gida ko fili ko wani makamancin haka. Au zahaban, ko ya bashi kuɗi, ya bashi adadin wasu dinarori, au warikan, ko ya bashi adadin wasu dirhamomi, azurfa kenan, au hayawanan, ko ya bashi dabbobi, raƙuma ko shanu ko tumaki ko awaki. Daga baya kuma ya noke ya ce kawai shi ya fasa, bayan kuma har ya kafa shaida. To shi wanda aka yi wa kyautar sai ya shigar da ƙara, suka shiga shari'a. To shi kenan, shi wannan da ya yi da'awar an ba shi kyautar sai ya kawo shaida ɗaya. To kaga ana buƙatar sa ne ya kawo me? Shaidu guda biyu. Yanzu ya samo ɗaya. To uhlifa allazi u'tiya ma shahadati shahidi. To shi wannan da aka yi wa kyautar Sai a nemi ya zo ya rantse, domin yana da shaida ɗaya, rantsuwarsa ma a matsayin mai shaida ɗaya. To yanzu tun da ya kawo shaida ɗaya, ya zo ya haɗa da rantsuwa. Fa in aballazi u'tiya an ya halifa, to shi wannan da aka yi wa kyautar in ya ce shi ba zai rantse ba, hullifal mu'ti, sai a mai da rantsuwar ga shi wanda ya yi kyautar, a ce to kai zaka iya rantsewa dan ka karyata da'awarsa. Wa ina bayan ya halifa aidan, to shi ma in ya ce a'a, shi ba zai rantse ba, adda ila al-mu'ta madda'a alai, to sai a ba ma shi wannan da aka yi wa kyautar abin da ya yi da'awa, da'awar da ya cewa ya bashi kaza, ta ce to ba shi. An gane? Yanzu wannan shaidar ƙin rantsuwan nan da ya yi shi wanda ya yi kyautar daidai yake da shaida guda ga shi wannan da aka yi wa kyautar. Sai a haɗa da wannan shaidar nasa guda ɗaya da ƙin rantsuwar da shi wannan ya yi. Kun fahimta? Ya zama kamar ya zo da shaidu guda biyu kenan. Da haka shi wannan da ya masa kyautar sai ya bashi wannan abin da shi mai ƙaran nan ya yi ƙara a kai. In ya ce dama dinari 100 ya bani, ya ce to ba dinari 100. In ya ce dabbobi ya bani, shanu ya bani guda biyu, sai ya ce to ba shi. Idza kana lahu shahidun wahid, idan ya zama ya zo da shaida guda ɗaya. Fa in lam yakul lahu shahidun, kuma dama bai zo da shaida ko ɗaya ba, fala shi alahu, ba komai gare shi, dama bai zo da shaida ba. Ya da awa kuma wannan ya bashi kyautar kaza, aka ce ya rantse kuma ya ce shi ba zai rantse ba. Kun fahimta? Shi ma wannan ɗin da ya yi, da aka yi da'awar ya ba da kyauta na ta atiyatan la yuridu sawabaha, mutumin da ya ba da kyauta, kyautar da ba neman sakamako yake a kanta ba, summa matal mu'ta, shi wanda aka yi wa kyautar sai ya mutu, fa warisatuhu bi manzilati, yanzu iyalin safa a madadinsa suke. Kun gane? Za su je su ci gaba da neman hakkinsu da aka ba wa babansu ya mutu bai karɓa ba. Wa in mata al-mu'ti qabla an yaqbida atiyatahu, idan kuma shi wanda ya yi kyautar ne ya mutu kafin shi wanda aka ba wa kyautar ya karɓa, fala shi alahu, to ba yi shikenan, ba rabansa ba. Ka'idar kyauta, ko ka kafa shaidu, matuƙar bata shiga hannun wanda aka yi wa ba, sai ka mutu, to magana ta kare. Amma ka ba da kyautar, ka kafa shaidu, sai shi wanda kai wa kyautar ya mutu, to iyalansa za su zo a me, a madadinsa, sai su ci gaba da bin hakkinsu. Shine fa warisatu bi manzilati. Wa in matal mu'ti qabla an yaqbida atiyatahu wala sha'al, wa zalika annahu aqa ata'an lam yaqbid, wa zalika annahu u'tiya ata'an, domin shi wannan an mai kyauta ne, lam yaqbidhu, kyautar bata shiga hannunsa ba, bai karɓe ta ba. Fa in arada al-mu'ti an yumsikaha, shi ko wanda ya ba da kyauta, kyautar da ba wani sakamako yake nema game da ita ba, kuma sai ya mutu, a abin nan kai, sai ya nufi ya janye, shine fa in arada al-mu'ti an yumsika, wanda ya ba da kyauta, kyautar da ba sakayya yake nema akan ta ba, sai kuma ya dawo daga baya yana son ya fasa, ya karya alkawari. Wa kada ashhada alaiha, alhalin kuma har ya kafa shaidu, hina aqaha, a lokacin da yayi kyautar, falaysa zalika lahu, to ba shi da wannan damar a shari'a. Idza kama sahibuha akaza, wannan ne magana ce da ta gabata tun a farko. Shi wanda aka yi wa kyautar nan fa, duk sanda ya buƙaci kayansa zai karɓe kayansa. Dan ma ya ce ba zai bayar ba, ya shigar da ƙara, shaidun nan suka ba da shaida, to sai ya bayar, ya zama dole a kansa. Wannan shine ka'ida kenan ta kyauta. Kuma kun ga ai wannan yana da yawa a yau. Wani Alhaji ya yi wa yaronsa kyauta kuma ya fasa, ko wani mawadaci ya yi ma yaronsa alkawari, to zan yi kaza, kuma ga shaidu ga komai, ya dawo ya fasa. Amma kaga su ma da yawa yaran gidan da ake ma kyautar, da yake jahilai ne, ba su san addini ba, shikenan sai koma gefe ce ya ji Allah ya isa. Nan fa Alhaji fa a gaban mutane ce ya bar kaza, daga baya canja, ka kai shi kara mana. Kun gane? Eh, a so rabu mana in ya a to dama in sun rabu ba hakkinsa ba ne. Kun gane? Wai sai mutum ya koma ya yi ta guna wai sai ɗauka kamar, wato kun san Matsalar da ke faruwa, akwai wanda zai iya barin, akwai wanda zai iya barin wato yana tunanin Alhaji ya fi ƙarfinsa ne. Akwai wanda kuma fa ya ma jahilci hukuncin ne. Da yawa da sun san a shari'a za ka iya kaiwa ƙara, ba za su bari. An gane? Kuma dama mutumin da zai ma kyauta ya fasa, ai ba mutumin kirki ba ne. Ai dama rabuwan da shi shi ya fi dacewa. Kun gane? Tsoron me za ka ji na rabuwa da marar alkawari? Mutumin da ba da bai san ya kamata ba, ai bai san ya kamata ba. So haka dama in kun ci gaba da zama da shi ma ba mai bullewa ba ne. Za ka ci gaba da gulmarsa har zancen ya dawo kunnensa, ko ba haka ba? Ƙarshe dai za a zo kuma a rabu. Hakkinka ne, tun da ya ce ya baka har ya kafa shaidu, to hakkinka ne. Idan ya zo daga baya ya canja magana, shikenan, in ka bar shi da Allah zai biya a gaban Allah. In kuma ka ba haƙƙinka saboda kana da buƙata, daidai ne. Kuma sau da yawa a irin wa'annan kyautukan dama muƙabil ne na wani haƙƙinka da yake wuyansa. An gane? Dama hadimin Alhaji ne, ya daɗe yana hidima, da ya kyautu dama ya cancanci Alhaji ya mar haka, kuma sai ya bayar kuma ya canza ra'ayi. Me yasa ba za ka yi ƙararsa ba? Ka kai ƙararsa. Da yawa ba sa kaiwa ƙaran ne, kun gane? Saboda ba su san hukuncin ma yadda yake a shari'a ba. Wani kuma baya kaiwa ne wai don ka a zage shi. Kun san yanzu jahilan gari wanda ba su san dokokin addini ba, in suka ji cewa Alhaji wane ya ma kyauta ya ce ya fasa, ka shigar da ƙararsa, ai mamaki za a kai shi da kayansa, ina ruwansa, to ya shi da Allah mana. Ko kuma ka ji ana cewa yanzu dan ya mar kyauta ya ce ya fasa, me ya ce ya kai ƙararsa, nasa ne abin, nasa ne. Haka ba su san cewa nasa ba ne. To sai ya dawo a ringa cewa kai yanzu zulamar mutane har ta kai nan akan abin duniya. To shi dan kar a faɗa haka sai ya ji cewa kawai bari ya shiru da magana. Amma wallahi akwai wanda da yawa an musu kyauta. Yanzu akwai wanda yake gaya mun wani ya bashi wani mutuminsa wanda suke mutunci, ya bashi fili, ai kuma ka je da shaidu fa da komai, ya nuna filin ya ce gashi ina baka, ka zo ka gina gida a nan. Da wurin ya zo ya yi daraja, ya ji ana sai da wajen miliyoyi, shikenan sai ya zaga ya je sayar. Shi fa wanda ya bashi, shi alhajin ya zaga ya je sayar da wajen, ya je kawai ya ga har an gine wajen, ka gani? Shikenan ya ja Allah ya isa. To kaga wannan sai tafi kotu. Alhaji ya bani ku a wurin wa kuka saya wajen? A Alhaji ne ya saya mana. Yake ya je shigar da Alhaji ƙara a je gaban alkali, ya ce ya bani wannan wajen, ga Shehu wani da wani ne. Kila cikin shaidun na a samu wanda zai ji tsoron Allah ya faɗi gaskiya, sai a rantsar da shi ya je ya winning ɗinsa a kotu, a nemo mara hakkinsa. Wannan shine abin da ya kamata. Wato shi yasa dai mutum ya karanta shari'a zai komai ala basira. Alaikum salam. Ai su ne shaidu a wannan jama'a, su ne shaidu. An gane? Mutum ɗan siyasa ya zo a bainar jama'a ya ɗau alkawari, ai wannan jama'a da suke wajen su ne shaidu. An gane? Saboda haka in bai ba ku ba sai ku yi ƙaransa. In kun duba kun lissafa kun ga ba zai bai ku bashi da Allah, tunda da yawa za su yi kyautar sai kuma su dawo daga baya su wannan. Akwai ma wani da ya tawa da kyautar, aka je aka ce ya yi alkawarin kaza, ya ce ni ne wani alkawari, aka ce a kai ne wani, Your Excellency kai ne? Ce a, ya ce shi wallahi tallahi shi bai wannan alkawarin ba. Aka ce a ranka ne da kai. Aka kawo mai bidiyo ya gani, ya ce to gaskiya ni kawai ko ɗani kuka ta yi zigar da aka yi ta yi min ne, wallahi ni kawai na ban san ma na faɗi wa'annan maganganu. Don haka dai sai ya ambaci 10% ɗin alkawarin da ya yi. A cikin abin da ya musu alkawarin da ya ce 10% zai iya ba su, ya ɗauki 10% ya ba su. Babu qada'i fil hibati, muje.
باب القضاء في الهبة. حدثني مالك عن داود بن حسين عن أبي غطفان بن طريف المولي أن عمر بن الخطاب قال: من وهب هبة لصلة رحم أو على وجه صدقة فإنه لا يرجع فيها، ومن وهب هبة ومن وهب هبة يرى أنه إنما أراد بها الثواب فهو على هبته، يرجع فيها إذا لم يرض منها. قال يحيى: سمعت مالكا يقول: الأمر المجتمع عليه عندنا أن الهبة إذا تغيرت عند الموهوب له للثواب بزيادة أو نقصان، فإن على الموهوب له أن يعطي صاحبها قيمتها يوم قبضها.
Babul qada'i fil hiba. Wannan ma dai babu na 35 zai mana bayani ne dangane da yadda alƙalanci yake game da kyauta. Imamu Malik ya kawo asar na Sayyidina Umar radiyallahu anhu, qala, ya ce: man wahaba hibatan, mutumin duk da ya ba da wata kyauta, lisilati rahim, saboda sada zumunci, aw ala wajhi sadaqa, ko ya ba da kyauta saboda sadaka, fa innahu la yarji'u biha. Duk mutumin da ya ba da kyauta saboda sada zumunci, ko kuma ya bayar ala wajhi sadaka, ya yi sadaka, to fa innahu la yarji'u biha, domin ita sadaka la yajuzu ruju'u biha, baya halatta kai sadaka kuma ka ce ka janye, baka isa ba. An gane? Amma ita kyauta ya rage da wace niyya ka yi ta, ana iya janyewa. Akwai kyautar da ba a janyewa duba da niyyar da ta sa kai kyautar. Akwai kuma kyautar da ake iya fasawa in ka ga ba fita. Wa man wahaba hibatan yara annahu innama arada biha thawab, wanda ko ya ba da wata kyauta don neman sakayya, ya yi kyautar ne don neman daɗi, fa huwa ala hibatihi, to yana nan akan kyautarsa, yarji'u biha, zai iya janyewa ya fasa, idza lam yurda minha, in ba a gamsar da shi ba. An gane? Ya ga cewa ba zai fita ba, dama neman saboda fita yake nema, kuma ya yi ya ga kai ba fita, ya ce kai ya fasa, a dawo mai da ita. Dama ita wannan kyauta ce ta adashi, ka jefa kaga kai abun ba zai kawo wuta ba, ba zai ka ce to a dawo da ita. An fahimta? Kala Yahaya: samitu Malikan yaqul, ya ce na ji Imam Malik yana fatwa yana cewa al'amru mujtama alaihi indana, al'amarin da aka gamu a kansa wajen mu, annal hibata, ita kyauta, idza taghayyarat inda al-mawhubi lahu lis-sawa, idan ta canza a wurin wadda aka yi masa ita dan neman sakayya, dan neman riba, bi ziyadatin aw nuqsan, ta hanyar ta ƙaru ko ta tawaya, fa inna alal mawhubi lahu an yu'tiya sahiba qimataha. To a irin wannan halin, abin da yake kan shi wanda aka yi wa kyautar ya ba wa wanda ya bashi kimar ta yau wa qababaha, ranar da ya karɓi wannan kyautar. Tunda ita asalin kyautar da aka bayar din, asalin abin da aka bayar din yanzu babu shi. Kun ga dai magana kimarsa kenan. Sai a duba a ga to shi da hidimar tasa ta taso, nawa ya bashi ko me ya bashi? Eh, ya kawo mai buhun shinkafa. To sai a duba, tunda yanzu shinkafa ba ta na, an cinye. Kun fahimta? Ko ya kawo mai shanu ɗan shekara 3, ya kawo mai ɗan maraƙi da ya kai shekara 3, an cinye shi, baya na. To sai a duba a ga yanzu ɗan maraƙi shekara 3 a yanzu a kasuwar shanu nawa ake sai da shi? Ta ce eh, yanzu yana kaiwa miliyan 1. Ya ce to ba shi miliyan 1. Kun gane? Tun kenan sai ya ba shi miliyan 1. Kun gane ai? Irin kyaututtukan nan da ake yi ne za ka ga yanzu alhazai a junansu suke yi. Alhaji wane da Alhaji wane da Alhaji wane sun haɗu su 10, sun yi yarjejeniya a tsakaninsu, duk wanda a cikinsu ya yi aure za su haɗa masa miliyan 1. Idan kuma aihuwa haka mai, za su haɗa mai 500,000 500. An haɗa irin wannan haɗakar, haka suke yi a junansu. Kila ma akwai kurma, Wanda zai bubbuga musu waya, to dama kamar yadda ka sani fa, Alhaji wani fa an mar aihuwa, batun 500,000 biyar ɗin nan sai a haɗa. To sai aka samu saɓani, abin ya wargaji, alhalin Alhaji wani kuma ya yi ma Alhaji wani zubi. Kun gane? Yanzu kuma sun ɓata a junansu, neman aure ya haɗa su, sun yi takara ta jefa gaba a junansu, a tsakaninsu. To shi kenan sai aka to sai ya aika cewa, to da Allah wannan saniya da na kai maka lokacin da aka yi maka kai aka maka aihuwar nan ta baya bayan nan, a dawo da kayata. To ina za a samu saniya? Ya ji a duba kimarta. Ya ba ni saniya lokacin da ya aure ta kai shekara 3, ya ji a duba kimar saniya ya shekara 3 a kasuwa, eh tana kaiwa kaza, shi kenan sai a bashi kuɗin sa. Kun gane? To dama ita wannan kyauta ce amma da neman iri, ba wai kyauta ce kamar kyauta ce ta adashi, kyauta ce amma adashe ne a fakaice. To ita wannan mutum in ya bayar yana iya cewa a dawo mai da kayansa, ko kuma kila ma an yi zubin kenan rigima ta barki aka ɓata, to a dawo min da kayata, sai a dawo ma da kayanka. Na.
باب الاعتصار في الصدقة. قال يحيى: سمعت مالكا يقول: الأمر عندنا الذي لا اختلاف فيه أن كل من تصدق على ابنه بصدقة قبضها الابن أو كان في حجر ابنه فأشهد له على صدقته، فليس له أن يعتصر شيئا من ذلك، لأنه لا يرجع في شيء من الصدقة. قال: وسمعت مالكا يقول: الأمر المتورع عندنا في من نحل ولده نحلا أو أعطاه عطاء ليس بصدقة، إن له أن يعتصر ذلك ما لم يستحدث الولد دينا يداينه الناس به ويأمنونه عليه من أجل ذلك العطاء الذي أعطاه أبوه، فليس لأبيه أن يعتصر من ذلك شيئا بعد أن تكون عليه الديون. أو يعطي الرجل ابنه أو ابنته فتنكحه المرأة الرجل، وإنما تنكحه لغناه وللمال الذي أعطاه أبوه، فيريد أن يعتصر ذلك الأب أو يتزوج الرجل المرأة قد نحلها أبوها النحل.
النحل.
أبوها النحل.
أبوها النحل.
أبوها النحل، أبوها النحل. أو يتزوج الرجل المرأة قد نحلها أبوها النحل، إنما يتزوجها ويرفع في صدقها في صداقها لغناها ومالها وما أعطاها أبوها، ثم يقول الأب: أنا أعتصر ذلك، فليس له أن يعتصر من ابنه ولا من ابنته شيئا من ذلك إذا كان على ما وصفت لك.
في صداقها. Na'am, babu al-i'tisar fi sadaqa. Wannan babu zai karantar da mu wanda shine na 36, al-i'tisar fi sadaqa, wato ƙwace sadaka, janyewa, al-i'tisar, al-irtija, al-irtija janyewa, yin mi'ara koma baya game da sadaka. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Wannan amsa ta fita a karatun baya. Kala Yahya: sami'tu Malikan yaqul. Imamu Malik, Yahya ya ce na ji Imam Malik yana cewa al'amru indana allazi la ikhtilafa fi, yadda lamari yake a wajen mu wanda ba saɓani cikin sa, anna kullu man tasaddaqa ala ibnihi bi sadaqa, wanda duk yayi sadaka wa ɗansa bi sadakatin, Da wata sadaka, qabadaha al-ibnu, wanda wannan ɗan ya riga da ya karɓe ta, aw kana fi hijri abihi, ko kuma shi wannan ɗan yana ƙarƙashin kulawar mahaifinsa ne, sai mahaifin ya bashi sadaka, fa ashhada lahu ala sadaqatihi, kuma ya kafa shaidu cewa ya ba da sadakar abu kaza wa ɗansa, falaisa lahu an ya'tasira shay'an min zalik, to bai da ‘yancin ya ce zai ƙwace wani abu daga haka, domin ita sadaka in aka ba da ita ta bayuwa a janyewa, li'annahu la yarji'u fi shay'in min as-sadaqa, kaji, domin baya halatta, ko li'annahu la yurja'u, haka aka karanta a wata nuskar, fi shay'in min as-sadaqa, baya halatta a ce za a da janye, a yi mi'ara koma baya, sai ya zama mabniyun ne lima lam yusamma fa'ilu. Amma galibin nusakh la yarji'u fi shay'in min as-sadaqa, an karanta shi lil ma'lum, domin shi mutum musulmi baya halatta gare shi, baya janyewa fi shay'in min as-sadaqa, daga wani abu da ya bayan na sadaka. Duk inda aka ce sadaka bai halatta ba. Kyauta ce kana iya janyewa, ita ma da me? Da sharaɗi, idan dama kyauta ce da kai don neman ƙari. Kala wa sami'tu Malikan yaqul, Yahya ya ce kuma na ji Imam Malik yana cewa al'amrul mujtama'u alayhi indana, lamarin da aka gamu a kansa wajen mu, fi man nahala waladahu nuhla, game da mutumin da ya wata kyauta wa ɗansa, aw atahu ata'an laysa bi sadaqa, ko ya bashi wata kyauta wadda ba sadaka ba, inna lahu an ya'tasira zalik, to yana da yancin ya karɓe. An gane, kamar yadda ya zo cikin hadisi cewa baya halatta ga wani ya ba da kyauta ya janye, sai dai kyautar da uba ya yi wa ɗansa, ita wannan zai iya janyewa. Amma ko ɗanka ne, in dai sadaka ka bashi, to ita sadaka ko awa ka ba wa bai halatta ka ce kayi mai ba, ka janye ba. Kun san me yasa? Saboda ita ai asali sadaka ana ba da ita ne don neman yardar Allah. In ka ba da ita kamar ka ba wa Allah ne, to bai halatta kuma ka dawo daga baya ka ce a'a ba. To shine ya ce aw a'tahu ata'an laysa bi sadaqa, inna lahu an ya'tasira zalika, to babu laifi ya janye wannan kyautar tasa, ma lam yastahdis waladu dainan, matuƙar shi dan bai je ya ciyo bashi ba, yudayinuhun nasu bihi, da mutane suka bashi bashi, bihi, a sanadin wannan kyautar da babansa ya bashi, wa ya'manunahu alaihi, suka amince masa akai, min ajli zalika al'ata'i, a saboda wannan kyauta, allazi atahu abuhu, wanda babansa ya bashi, falaysa li abihi an ya'tasira min zalika shay'an, baya halatta ga mahaifin nasa ya ce zai karɓi wani abu na wannan kyautar, ba da an takuna alaihi diyu, bayan ba su suka sun riga sun hau kan ɗan nasa. Kun gane, mutum ne wa ɗansa alkawarin zai bashi wani abu na kyauta har ya kafa shaidu, shi kuma ɗan daga nan shi ma ya je kama kulla harkoki. Mutane kuma tun da misali sun san an yi haka suka amince masa, wanda inda ba don haka ba da ba za su bashi ba. Amma jin babansa ya ce masa zai bashi kaza, ya kafa shaidu, suka amince, su ma suka ɗauki ba su suka bashi, saboda mai waccar kyautar da babansa ya masa za a warware. Kun gane ai. To yanzu bayan ya riga ya je ya haɗa wancan jagwal ɗin a kansa, ba su suka sun hau kansa, to a irin wannan halin baya halatta ga shi baban nasa da ya bashi wannan kyautar kuma ya ce ya fasa, domin ya fasa ya jefa shi a cikin matsala. To shi yasa aka ce ba a yarda ba. Aw yu'ti rajulu ibnahu aw ibnatahu, ko kuma mutum ya ba da kyauta wa ɗansa ko ƴarsa. Ɗan da aka ba wa kyautar ko ita ƴar da aka yi wa kyautar, fatankihul mar'atu rajula, sai mace ta zo ta auri wannan ɗan. Shi wannan ɗan da aka ce an ba shi kyauta, wata jin wannan kyautar da babansa ya masa, ya ce ya ba shi kantinsa na waje kaza, Ko kuma filazarsa ta waje kaza ya ba wa ɗan nasa. Ita kuma dama suna soyayya, tana ganin bai kai ya aure ta ba, bai da kuɗin da zai aure ta. Yanzu da ta ji ya zama miliyoniya rana ɗaya, ya zo ya ce mata, "Albishir, babana ya ban kaza kaza kaza," da shaidu da komai. To da ta ji ya zama miliyoniya, sai ta ji, "A to wannan ai mijin aure ne." Sai ta amince ta aure shi. Wa inna ma tankihuhu li ginahu, ta yadda ta aure shi ne saboda ta ji yanzu ya fita daga sahun ya ayyuhan nas. Ai babansa dama an san attajiri ne, alajuwa ne, ya ba shi kantinsa na waje kaza, ko ya ba shi plazarsa ta waje kaza, ko ya ba shi gonarsa ta waje kaza, wanda an san dukiya ce mai yawa, ko kuma ya ba shi tirelarsa kaza, ko yana da hoho guda kaza, ya ce ya ba shi su. Yanzu kaga da tana ganin sa a matsayin talaka ne, kila abin 10,000 ma in ya taso ba zai iya mata ba, hidimar 10,000 ma bai iya mata. Amma yanzu ta san shi ma ya riga ya shiga sahun mala'u, shi ma ya zama mutumin kansa. To a sanadin haka ne ta yadda ta aure shi. Shine wa inna ma tankihu li gina, ta aure shi ne saboda wannan abin da ta ji ya samu. Walil mali allazi a'tahu abuhu, to zancen ya fito, saboda wannan kuɗin da ta ji babansa ya bashi, shi yasa ta abin nan. Fa yuridu an ya tasira zalikal abu, shi kuma baban bayan dan ya je ajinsa ya ƙaru, har ma wata first class mace ta yarda ta aure shi a sanadin haka, shi kuma baban sai ce kai, ya canza shawara ma kawai, duk kyaututtuka ma da ya ne ba wa 'ya'yan nasa ma ya fasa. An gane? Aw ya tazawwaju rajulul mar'ata, ko ya ce ya ba wa 'yarsa kyauta, tana soyayya da wani wanda yake jin ya wuce ajinta, shi ba zai yadda ya aure ta ba. Shi ba zai auri mace ba sai wanda take da ɗan maiƙonta, take da wani abin hannunta, wanda za a zo a yi 50-50 ko 60-40 da ita, wanda za ta kama wani ɓangare na gida, shi ma ya kama wani ɓangare. Amma wacce za ta zo komai nata shi zai ɗauka, yana jin liability ne, ba zai iya ba. To shikenan, ga wannan suna soyayya, amma yana jin ba zai iya aure ta ba dan ba ta da komai. Sai ya ji an ce ai babanta ya bata kantinsa na waje kaza, ko kuma akwai motocinsa iri kaza, ya ce ya ba ma yarsa wanci. To shi jin wannan ajinta ya ƙaru, sai ce a yanzu kan ai wannan matar aure ce. Shikenan sai ya zo ya aure ta. Shi ne aure ta zawwaju rajulul mar'ata kad na halaha abuha, mutum ya zo ya auri ita matar da babanta ya bata kyauta, shine kad na halaha abuha nur. Inna ma yatazawwajuha, abin da yasa fa ya zo ya aure ta, wa yarfa'u fi sadaqiha, ya bata sadaki mai kauri. Yanzu tunda ya ji ta zama hajiya, da ya zo ba ta sadakin, kila ba dan ya ji babanta ya bata manyan kuɗaɗe ba, ko babanta ya mata wata kyauta mai gwaɓi ba, ita ma yanzu ta zama tana da abin hannunta, kila bai wuce ba ta 150,000 ko 200,000 ba, amma saboda ya san yanzu ita ma ta zama alaja, ya zo ya ɗauki miliyan 1 ma ya bata sadaki, ko ya ɗauki 500,000 ya mata sadaki, saboda ya san zai fanshi. Shine wa yarfa'u fi sadaqiha, ya ba ta sadaki mai kauri ne, liginaha wa maliha, saboda wadatarta da kuɗinta, wa ma a afaha abuha, wancan ya fito, saboda abin da babanta ya bata. Summa yaqulu abu, sannan kuma bayan duk ta zo ajinta ya ɗagu, wani ma ya zo ya shiga neman aurenta, ya bata sadaki mai kauri saboda dalilin wancan abin da babanta ya bata, shi kuma baban sai ce zai warware alkawari. Sai ce ana ataziru zalika, ni na ma fasa. Falaisa lahu an ya'tasira bi ibnihi, idan a ɗansa ya ba wato bai da lasisin ya ce ya kwaci. Wala min ibnatihi, in a ɗansa ya ba bai da lasisi a shari'a ya ce ya fasa. Idza kana alama wasabtu laka, Imam Malik ya ce matukan lamarin kamar yadda ne maka bayanin nan ne. Ma'ana inda kyauta ce akai ba a haɗa wani abu ba, ko zai cewa ya fasa. Amma yanzu kamar yayi mai ingiza mai kan turuwa ne, ka ba wa ɗanka abu, ya je ya shiga wata harka, yanzu kamar zaka kwance mai zani ne a kasuwa. Ko ka ba wa ‘yarka, ajinta ya ɗagu, dama ba wata kyakkyawa bace, sai dai a aure ta dan ɗan wani abun hannunta. Ina jin kun gane, kowa in ya zo ya ganta ya ga wannan ai ba abin da zai yi da ita, ko ba haka ba ne? Tunda ko wanda misali yanayin yadda Allah ya yi ta, kaga mutane suna gudunta.
Akwai wani ina kallonsa da wata na mai maganar aure, ce a ba karau kallon ai yanzu wannan ai kai ma an ka ji ai za ka kira ni kamar nasiha, wallahi ta lafiya. Ai malam, ai kai kanka in ka ji an ce wai zan aure wannan, ai za ka kira ni kamar faɗa a matsayin ka na malami na, me zan yi da ita? To kaga akwai wacce take misali da mima ce, ma'ana ba ta da kyau, maza za su ji ba abin da suke buƙata wajen wannan. To irin wannan idan babanta mawadaci ne yana so ta auru, taimakonta da zai yi sai ya mata wata kyauta mai gwaɓi. Ya ce to kin ga idan kika ga wani yana ɗan miki fara'a, yana sakan miki fuska, to ki sau masa abin hannunki, wannan ne zai sa ya zo ya aure ki. Sai ya daina kallon munin naki, ya dawo yana kallon kuɗinki. Ke a lokaci guda kin rufa wa kanki asiri. Dama mai amfanin kuɗi ya rufa maka asiri. Ina jin kun fahimta. Mutumin da yake da kuɗi, yake da kyawawan 'ya'ya, ya ce ba zai ba wa kowa komai ba, za a zo don kyan 'ya'yansa. Amma wanda yake da kuɗi, yake da yara wanda ba su da sura, ba su da kyau, bai da basira, idan bai fahimci cewa ya ɗan ba da wannan abun don ya jawo waɗanda za su zo su aure 'ya'yan nasa ba, to wannan ya nuna bai san abin da yake ba. Ina jin kun fahimta. Ga muni ga rowa, a yaro kai ma ka san ba zai yi ba ai. Ba na yanzu yadda mutane suka zama ba abin da suka sa a gaba sai abin duniya. Don zuwa za su yi su wawashe su, ko ba haka ba? Har sai ka ja aji ma ya ka darje ma ka zaɓa, in mai ilimi kake so, in ma kyakkyawa, duk za su zo. Ba haka ba ne? Yanzu mutum yana kallon abin da yake faruwa a social media na zaka ga abubuwan mamaki. Haka shi ma wani ya riga ya san cewa in dai ba wai don kuɗinsa ba, wani da ka gan shi shi da wata kawai ba ya gaya ba, ka san mai kuɗi ne. Dan in bai da kuɗi ƙarya yake yi. Wannan da ka gansu da ita a hoto ta yadda ta aure shi, ko ba haka ba ne? To kai ka san cewa in ba maganar kuɗin aka yi ba, ba za ka shiga ba, sai ka saki kuɗin. Dama amfanin kuɗi ai shine a biya buƙata da shi. To da yawa ba su da wannan azancin. Ya ka ga mutum ya ƴansa ga ta na wai zuwa jira yake wani wanda zai zo dan Allah. Tab.
Wanda ya aure wata, yana kamsila tun lokacin ana samun kuɗin nan. Suna samun kuɗi. Ya aure ta, yana kamsila, bayan an sauka da kamsila, yana ba shi. Sai kai ya ce mata, me yasa? Ba ita kamsila ta ba.
Eh, wa yanzu ko ba kansila ba ne, ko ba haka ba? Dole ya bata waje ta yi gaba. Dama ya wani dama wanda ta aure ka dan kuɗin ka, kuɗin ta gani, ko haka ce ba kuɗin, ai kai ma ba sai ma ta buƙaci ka sauwaƙe mata ba. Ka sauwaƙe mata ka zauna lafiya. Shi ne hikimar rayuwa, ka dukkan kuma kaddara. A kai, ai wasu, ai duk wanda dama dan kuɗi ta zo kuma aka ce ba kuɗi, kai ma ka san ba za a zauna lafiya, ko ba haka ba? Ko kai ka san mukamin ta gani ta zo kuma yanzu ba mukamin, kawai kai ma ka sha wahala, za a zo ne abubuwa su dagule. To saboda haka wannan a cikinsa akwai hikimomi wanda ya kamata mutane su dinga ɗauka. Allah ya fahimtar da mu. Za mu tafi babin gaba na to lokaci ya yi. To saboda haka za mu tsaya nan. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Da Allah organizers, don Allah su wa Allah a dinga farawa bayan magariba kai tsaye. Da Allah su wa Allah. Kun san kamar yadda kullum nake gaya muku, organizers ne in sun so a yakan za a yi. Idan ba su shirya ba yanzu yau ma ka gani da na jira su wajen minti 15 ko wajen 20. To matsala Allah ya kiyaye, sai a kiyaye gyara ta wani sati. Kullum ku za a dawo ne a cikin matsala. Eh? Ai shiri da wuri shine yanzu ita ma wannan matsala da wuri da yau za a same ta ba. Saboda haka ni abin da dai nake cewa organizers, don Allah suna shiryawa ya zama bayan magariba. Kusan yanzu da yake time din ya tafi can, ko idan muna fara bayan magariba din lokacin zai yalwace mu, amma in ba bayan magariba mubasharatan ba ne to za mu na yin dare sosai. A abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana. Kuma karin bayani kan jawabin da na yi a huɗuba game da matsalar gina coci a airport na Abuja, wanda yanzu dai shine kusan babban abin da ake ta da jijiyar wuya a kansa ake ce ne naci, da kuma matsalar diya Wadda gwamnati ta ba wa Kiristocin Jos da aka kashe a wannan rigingimun da aka yi. Shi ma mutanenmu suna ta tada jijiyar wuya cewa ina wato ɗan uwanmu da aka kakkashe su a wurare mabambanta, musamman ma wanda ya faru na baya-bayan nan a bodar Yobe da Borno. Me yasa mu ba a ba mu wannan diyar, amma gwamnati tana ba wa kishiyoyinmu? To 'yan siyasa, kamar yadda na gaya muku, yadda suke kallon abin daban, ni kuma yadda nake kallon abin daban. Su 'yan siyasa kallon siyasa suka masa, wannan wata dama ce da za a zo musamman yankin arewa inda musulmi ke da rinjaye, a zo a ɓata gwamnati mai ci, a zo a samu damar ragargazar APC, tunda su 'yan siyasa ai san ma suke dama a irin wannan don su samu dama, su samu yadda za su ragargaji gwamnati. Ni ko ba haka nake kallon abin ba. Ni wallahi azim, ni gwamnati ba ta yi wani laifi ba a wajena, kuma ni ba wani dalilin da zai sa wai in zo ina ta da jijiyar wuya akan gwamnati akan wannan. Ni waɗanda nake gani da laifi su ne mu ɗin musulmi, shugabannin ƙungiyoyin musulmi. Wallahi summa tallahi suke da alhakin wannan, su suka ja mana kuma su suka cuce mu. Kiristocin nan ba a banza ake ba su ba, ba wai kawai saboda su kiristoci ne ake ba su, mu kuma musulmi ne sai a hana mu ba. Wallahi ba dan haka ba ne, saboda suna da unity, suna da haɗin kai, suna da sauti ɗaya, suna da president wanda yake kare muradansu. President ɗin da ba gwamnati ce ta naɗa musu ba, su ne akan kansu suka naɗa wa kansu da kansu, da haka muradansu yake karewa. Ku musulmi, me yasa ku ba ku samar da wannan ba? Ba ku samar da sauti ɗaya kun samu president da zai kare muradanku ba. Kun ɗaiɗaice, kun rarrabu, banda cin mutuncin junanku da keta alfarma junanku, babu abin da kuke. Da haka dole irin wannan ya ta faruwa. Wallahi azim, in muka ci gaba da tafiya a yadda muke, ba mu ga komai ba. Wannan takaicin mun dinga ganin sa kenan. Ba za mu fita fa daga wannan wulakancin ba sai ran da muka samu sauti ɗaya. Yanzu wannan abin da muna da sauti ɗaya, muka je muka ce mu ma ga namu, sai an mana, sai an mana. Don an san in ba a mana ba, an san me zai biyo baya. Zai dawo shi shugaban namu ya ce to gashi an mana abu kaza, kuma ga matakin da za mu ɗauka. A ko'ina fa musulmi sauti ɗayan nan ne zaunar da su lafiya. Ka duba ƙasa irin Indiya ta zalunci da kama karya, ka duba yadda shugabannin Indiya suke ƙin jinin musulmi. Na rantse da Allah, ba dan murya ɗaya da suke da ita ba, musulman Indiya kwana ɗaya ba su isa su ƙara ba Indiya. Dan a Indiya ne kawai akwai inda kana tafiya saboda kai musulmi ne, a kawai wani zai tsare kai gaggaura maka mari saboda tsabar zalunci. Amma wannan sauti ɗaya shi zaunar da su lafiya. Mu kuma abin da ya gagare mu kenan. Shi yasa nake cewa kai ka ce a nan ne kaɗai ake da wa'annan ra'ayoyin da mazhabobin nan, kai ka ce a Najeriya ne kaɗai ake da 'yan izalu da 'yan ɗariƙu, bayan wa'annan ra'ayoyi ne da a ko'ina a duniya akwai su. Amma tare da waɗannan ra'ayoyin, musulmai a ko'ina suke samar da wani tsari da zai tsare musu mutuncinsu da alfarmarsu, su samar da sauti ɗaya, a sami shugaba mai kare muradansu. Mu wannan a nan ya gagara, ko wanda ya wannan ɗin inkarinsa suke, wasu ba su yadda ba, ba su yadda ba saboda tsabar zalunci. Kuma waɗannan shaiɗanun da suke cewa ba su yadda ba, su ne kuma sai ka ga wani shaƙi ya je ya haye mimbari in irin wannan ya faru, ya zo zai caccaki gwamnati, wai ta nuna wariya. Ba wariya aka nuna ba, ku kuka ware kanku, ku kuka ware kanku. Kuma wallahi tallahi, kowaye ya zo, kamar yadda na ce, ni da yanzu da nake wannan maganar na hau mulki, an muna nan a yadda muke a watse kara zube, su suna nan da murya ɗaya, sai su bi mu cin moriya. Gwamnatin ba mu muka kawo ta ba, ba mu muka gina ta ba, amma su suke cin moriyarta. Yanzu abubuwan da kan suka samu, mu muka samu, mu muka mora, saboda ba mu da tsari. Ai unity, wani yana cewa ba mu da agenda, ta za a samu agenda ba unity? Ai sai muna da unity ne, muna da president guda ɗaya, ai a nan ne za a samu ajandar. Shi da majalisar shurarsa za su zauna, za mu mara ma wane baya cikin 'yan takara, ga abin da muke so ya mana. Su kan ai haka suke yi. Ana ake samun ajanda? Wayannan lalatattu ne siyasar ne za su samu mana da ajanda? Duk ajandunsu na karin kansu ne, na biyan bukatun kansu da kansu ne. Ajanda sai ran da muka sami unity, sai mu san a wani dalili za mu zaɓi wani, me da me muke sanya mana.
Wallahi duk ran da ba mu samu wannan ba, kaga wannan taltal bateta da wannan kumfar bakin banzan, wallahi haka za mu gane. Shi yasa na ce laifi fa namu ne. In za mu yi zargi, mu zargi shugabanninmu. Ko wannan abin da aka yi ma menene cikin alfarmomin da ake musu? Ka je ka bincika ka ji alfarmomin da suke samu. Saboda suna da sauti ɗaya. Kuma abin takaici, wanda suke musu ai sauti ɗayan nan, cikin waɗanda suke jingina kansu da malanta, aikinsu ya nuna ƙarya suke, kuma su ma sun san ƙarya suke. Kamar yadda na gaya muku, duk rigimar fa in akan maslahar musulmi ne, amma akan son zuciyarsu ne da wani abun duniya da za a samu, har da arna haɗuwa ake, har da arna haɗuwa ake. Babu kalar haɗakar da babu. Ƙungiyoyi wanda suka haɗa 'yan ɗariƙa da 'yan izala da 'yan gargajiya da 'yan salafiya da kowa, na rantse da Allah ba wanda ya san adadinsu sai Allah a ƙasar nan. Amma matsalar duk waɗannan ƙungiyoyin an kafa su ne da waɗannan majalisun don abin duniya. A je abu 'yan siyasa a yi kwaram a samu kuɗi, maimakon su zo su yi don kare muradan musulunci da musulmi, to a nan kuma sai su ce bidi'a ne, ai ahlus sunna ba zai haɗu da bidi'a ba. Shi ma wancan ɗan ɗariƙa ne ce, me zai haɗa ka da maƙiya annabi? Shi kuma wannan in daga izala ya fito ko salafiya ya ce ai tsakaninka da ɗan bidi'a kawai ka masa nasiha ya tuba. Sai su ta kawo shaidanci da iskanci. Amma kuma a wajen naira kuma sai ka gansu sun haɗe. Yanzu maganar da nake muku, jiya jiyan nan an tara su kaf, ba ɗan ɗariƙa, ba ɗan izala, ba ɗan salafiya ba, suna nan a Kaduna. Remi Tinubu, matar Tinubu, ta tara su za ta raba musu shinkafa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ta tara su ana raba musu shinkafa. Haka zaka ga ɗan izala ya rungume ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa ya rungume ɗan, sun je karɓa. Amma shi fa shaƙi matsiyacin da ya je wancan, shi ne zai zo ya dale mimbarinsa kuma yana cewa ahir mu tsakaninmu da yan bid'a kaza ne, shi ma wancan mu tsakaninmu da makiya annabi kaza ne. Cin amanar Allah da manzo, cin amanar al'umma. Wallahi shi ne abin da yake faruwa. To mun kaga an tara mu, sai dai za a ba mu ragon layya, za a ba mu shinkafa, mu ana ake tara mu. Ba mu da wata ajanda sai kawunan mu. Yanzu in ba dan ai rena mu ba, akan wannan ya kamata a tara mu? Akan wannan ya kamata a tara mu? Suna nan, ina gaya maka, kwansu da kwarkwatarsu sun taru a Kaduna ana ba su shinkafa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda babu. To wannan shi zai nuna maka wato babu. Shi yasa na faɗi a wata huɗuba na ce ba ƙasar da ake cin amanar musulmi da musulunci kamar a Najeriya. Ko a nan Yobe yanzu sati 2 ai an tara mu a Damaturu, ko ba haka ba? Gwamnati ta tara mu, kowa ya je, ba wanda babu, ana ta rungumar juna, ana raha, ana dariya. Aka ba mu abin da za a ba mu. To tun da na je ai shi ke ne gaskiya, ko ba haka ba? Ba wanda zai ce ha wannan mun ga nan dariƙa ne, mun wa wannan zai ce ha wannan mu makiya annabi ne, ba za. Ƙarya ce, ƙarya ce. Me ya alakar aƙidarka da addininka a babu mu'amala dan kai mu'amala da wanda ya saba da kai a aƙida ko a addini? Me ya taɓa a cikin aƙidarka da addini? Kai ka kai annabi sanin addini ne? A antum a'lamu billah? Annabi da ya zo ya zauna da Yahudawa, ya yi mu'amala da kowa, me ya taɓa mai a addininsa? Sai kai ne shaidanin ƙarshen zamani, ɗan uwanka musulmi masu cewa la ilaha illallah, ku haɗu kawai don ku samar da maslaha ga ƴan uwanku, a fita daga kaskancin da ake ciki. Shaidani munafiki, sai ka ce wai a'a, har ma kuma ka riƙa yin sharri ma wanda suke cewa a zo a yi haka, wanda kai ka san wannan abin da suke faɗi shine mafita, shine mafita, ba wata mafita illa wannan. Sai ka zo ka ce wai a'a, har ma ka ji a suwa na ai ba. Wannan da'awar da kuke gani tana da sauƙi da baki, amma na rantse da Allah, a wannan rayuwar da muke cikin, kace na faɗi me yafi komai wahala, ita ce wannan da'awar. Mutanenmu zance yana da sauƙi a wajensu, amma aiki ya fi komai babu wahala. Yanzu ina ta faɗin wannan ayi ayin ayi, to ba za ku gane girman abun ba sai ran da aka zo za a yi wannan da'awar. Ba tun 2011 nake yin ta. Sheikh Tureta, Allah ya ji rai, shi ne farkon a arewacin Najeriya wanda ya shahara da wannan, wanda ya koya daga malamin sa Malam Abubakar Mahmud Gumi. A 2011, in za ka ɗauki tafsirin mu, ina jami'a lokacin, Ramadan yana zuwa a hutu, Sheikh Tureta ya ziyarce mu a nan, na bayyana wannan, na ce mu wannan shine abin da muke kai.
Ni ba salafe ne, salafiyanci nake, amma na yadda a zo a haɗa kai tare da mabambantan ra'ayoyi duka da muke da su, 'yan ɗariƙa, 'yan izala, a samar da murya ɗaya domin kare maslahar musulmi. Shak Tureta ya jinjina min a nan, ya ce yana da magaji. Ko yanzu ya faɗi ya mutu, ya san a Potiskum yana da magaji. Haka ya faɗi, haka ya faɗi. Wannan shine abin da nake kai, amma bai ba da matsala ba, saboda duk a baya faɗa muke da baki. Idan kana so ka gane haɗarin abin da girmansa, sai ka fara aiki a aikace. Amma daga ran da muka zo muka fara haɗuwa, ni ina zaune a nan, gefe na a ga ɗan ɗariƙa, gefe na nan a ga ɗan gargajiya, to a nan ya nuna yanzu ba maganar baki ake ba, ana so a aiwatar da abin a aikace. To a nan girman abin yake. Sai wani ce yanzu yau Shak Abdallah ne da muka san shi na salafiya yake zaune, ga kujerarsa, ga wani ɗan ɗariƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi shi su ma kuma ɓangaren yan ɗariƙa haka ne. Yanzu yau sai ya diwani da muka san shi, wane mai diwani, ko sai diwani mai dalailul hairati da muka san shi, yau shi ne ya zo majalisar makiya annabi, ga shi ga wane. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi da sai da ka zo a aikace, amma za ka ga girman abu. Allah ya saka wa Dr. Umar Alhaji Yusuf da shi da Dr. Habib Tijjani, a wata ziyara da na kai musu a Afirka TV 3, suke cewa muna kallon video clips ɗinka da suke yawo akan batun samar da murya ɗaya ta musulmi. Wannan abin a baki yana da sauƙi, amma mun san a aikace yana da girman haɗari. Wannan irin ƙalubale kake fuskanta? Na ce ai wannan littafi zan rubuta, kuma sai na rubuta kafin na mutu, don ba wani abu da na taɓa yi na wahala, na ƙalubale kamar wannan. Za ka rabu da masoyanka, za a maka sharri, za a maka ɓatanci, saboda yanzu mujarradin hoto kawai, a ga hotonka, ga ka kai nan, ga wani ɗan ɗariƙa, to mai sanya maka sharri zai iya faɗin komai a kanka. Irin ƙasar da muke rayuwa ke. Na ce ai ƙalubale kan littafi ne, insha Allah ban ce na fara ba, amma zan rubuta shi akan wannan dan ‘'ya'yana da jikokina da tattaɓa kunne na su gani. Mu za mu sha wahala, amma ‘'yan bayan mu mun share musu hanya. Kuma alhamdulillah, yanzu akwai abubuwa da yawa wanda a baya in kai su matsala ne, amma yanzu mu har ya shiga kan mutane, yin su ba damuwa ba ce. To haka abin zai ci gaba da tafiya, haka abin zai ci gaba da tafiya. A ita shi babu mu'amala, babu abin da zai canza. Yanzu ai an ba mu misali mu a nan jihar Yobe, domin ra'id ko ka'id na da'awar salafiya a Yobe wanda Allah ya sanya wa sautinsa albarka, ba a samu wani da ya rigaye shi wajen yayata kalmar salafiya ba, shine Sheikh Diyar. Sheikh Diyar. Sai gashi da shi da Sheikh Mutaru Wali, shi kuma a nan tsakanin ba wanda Allah ya ɗaga sautinsa daga sufaye kamar Sheikh Mutaru Wali. To sai gashi ɗan Sheikh Wali ya auri ɗan Sheikh Diyar, wato basalame ne ya auri sufiya ɗan ɗariƙa, ko suna zaune lafiya. Ina jin kun fahimta. Wannan babu auratayya, ba abin da zai tafi. Masu cewa haka ba za a yi, wala ƙarya suke iya yi ne kawai da kini bibi. Saboda shi ba musulmi ba ne ko ita ba musulma bace, shine ba zai yi ba. Soyayya ta haɗiye komai. Ko ba shi mai faɗin hakan munafiki, shi mai faɗin hakan ya san ƙarya yake. In a da inda a babu kuɗi ne, ba abin da ba zai ba. To saboda haka wannan misali ne, amma wannan auratayyar haddar ta shiga tsakaninsu bai sa Shak Diyar ya tashi daga ɗan salafiyarsa ko Shak Wali ya tashi daga ɗan ɗarikarsa ba, duk wannan ƙarfin mu'amala da take tsakaninsu. Sannan ga kyakkyawan misali na Malam Buhari Aliyu da shi Malam Wali. Zai wahala ka ga ɗaya ba ka ga ɗaya ba, tare da wannan izala yake, wannan ɗariƙar sai yake, ba abin da ya taɓa akidar kowa a cikinsu. To kenan wannan shine fahimta, faffaɗan ƙirji, shine infitahin da muke so a samu, shine infitahin da muke so a samu. To wannan ci gaba ne, kuma wannan zai ci gaba da yaɗuwa. Zafin kai na ƙarya da wofi, duk zafin kan kai ƙari akan yan uwanka musulmi, wannan insha Allah zai zo ƙarshe. Ba alaka tsakanin imaninka da aƙidarka da kuma mu'amala da sauran mutane, ba su da alaka da junansu.
Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan abin da ya faru, ina faɗi ina jaddadawa, wallahi azim, in za mu zargi wani, mu zargi kawunan mu, laifin mu ne. Kuma wannan ire-irensa an dinga yi kenan, duk abin da ba ma tsammani ma za a yi ta yin shi, saboda ba mu da sauti ɗaya, su kuma suna da sauti ɗaya. Saboda haka za su yi ta cin ribar abubuwa, mu kuma sai dai a bar mu da dumin ƙirji da tada jijiyar wuya da hargagin banza da wofi. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya rufa mana asiri da falalarsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Karatun Bukhari, in Allah ta'ala ya kai mu gobe Asabar, za mu yi ba fashi da izinin Allah. Na in Allah da ba magariba kai tsaye. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.